Nura M Inuwa zai gabatar da wani shahararren wasan sallah tare da ɗaukar hotuna da ilahirin masoyansa a birnin Kano. Mawaƙi Nura M Inuwa ya bayyana cewa albam ɗinsa da ake ta jira na 2021 a cikin shagulgulan sallan zai fito. Wannan dalilin ya sa mawaƙi Nura M Inuwa ya shirya wasan sallah, zai wuya kuma wannan wasan sallah ya watse mutane ba su san ranar da albam ɗin zai bayyana a kasuwa ba. Bugu da ƙari, wannan wasan sallah da Nura M Inuwa zai gabatar ya sha bamban da waɗanda ya gabatar a shekarun baya. Domin kuwa wannan wasan sallah bayan ya yi wasa ya burge masoyansa da waƙoƙinsa kala-kala, daga baya kuma akwai studio da suka gabatar domin ɗaukar hotuna da duk wanda ya yi ra'ayi. Wannan hotuna za a ɗauke su ne domin kafa tarihi da mawaƙi Nura M Inuwa wanda masoyansa suke haba-haba da shi a koda yaushe.
Go ahead. Assalamu alaikum yan uwana masoya maza da mata, ne mana barka da sallah tare da albishir ga ɗaukacin masoyana na duniya gaba ɗaya cewa zan gabatar da wasan sallah a Hajji Event Center a ranar Lahadi, ma'ana gobe 3 ga sallah kenan. Insha Allahu zan gabatar da wasan sallah tun daga ƙarfe 2 zuwa 4 har ƙarfe 8 na dare zan kasance tare da masoyana. Bugu da ƙari, akwai studio na musamman wanda aka tanada domin ɗaukar hotuna da ni da ku insha Allah. Don haka da ke da kai mu kasance a Hajji Event Center domin sada zumunci. Naku Nura M Inuwa.
A wani bidiyo da Nura M Inuwa ya yi kwanan nan ta kafar Instagram na kai tsaye, Nura M Inuwa ya ba masoyansa haƙuri akan jinkirin fitar da albam ɗinsa, ya ce kuma wannan shine karo na ƙarshe da za su jira albam ɗinsa irin wannan tsawon lokaci ba su samu ba. Nura M Inuwa ya bayyana cewa masoyan nasa sun yi azumi na jiran waƙoƙinsa, wanda kuma shine karo na ƙarshe a tarihi da za a samu insha Allahu.